Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukan nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah kamar yadda muka fara magana akan matsalolin sanyi da yadda ake gane sanyi da hanyoyin kamuwa da sanyi, to akwai kuma yadda mutum zai gane cewa yana tare da farin ruwa da ake magana, farin ruwa, farin ruwa. To akwai alamomin da mutum zai gane cewa yana ɗauke da wannan farin ruwa ɗin da ake magana. Daga ciki shine ganin wasu abubuwa baƙi a cikin fitsarin mutum, yana ganin wani abu fatsi-fatsi ko kuma wasu dai ‘yan abubuwa a cikin fitsarin mutum, to wannan yana nuna cewa yana ɗauke da farin ruwa da ake magana. Ko kuma mutum yana yawan ciwon baya haka kawai ba tare da wani abu, mutum yana jin ciwon baya, shi ma wannan alama ce ta sanyi. Sai kuma wari ko kuma zarni, idan mutum ya fitsari ya ji shi yana da zarni sosai ko kuma yana da wari, to wannan shi ma alamu ne na cewa mutum yana ɗauke da sanyi, wannan farin ruwan kenan. Sai kuma yawan fitsari, yawan fitsari shi ma babu gaira babu dalili, mutum kawai ya ga yana yawan fitsari, to shi ma alama ce ta mutum yana ɗauke da cutar sanyi. Sai kuma mutum ya dinga ganin jini a cikin fitsari, mutum ya dinga ganin jini a cikin fitsarinsa, to wannan ma yana ɗauke da cutar sanyi kenan. Da a taƙaice kenan waɗannan su ne alamomin da mutum zai gane cewa yana tare da farin ruwa a jikin shi. Shi kuma akwai hanyoyi da yawa da ake magance wannan farin ruwan a jiki. Shine na farko akwai hanyoyin shan ruwa sosai, mutum ya riƙa shan ruwa. Idan mutum yana yawan shan ruwa, to shi ma zai samu sauƙi a matsalolin sanyi. Sai kuma tsaftar tsiraici, mutum ya zamana yana da tsaftace duk wani tsiraici nashi, mace ko namiji. In mace ce ta kula da tsarkin fitsari da tsarkin bayan gida, a kula a iya yin tsarki na fitsari da na bayan gida kamar yadda malamai suka kokkoyar, mu ma in muka samu lokaci za mu koyar. Sai kuma amfani da abubuwa masu kyau masu inganci wanda ba su da illa, shi ma idan mutum yana amfani da su to zai samu waraka. So dai kafin mu faɗi maganin da ake amfani da shi magance sanyi, idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To daga cikin abubuwan da ake amfani da su domin magance matsalar sanyi akwai tufa, tufa apple kenan. So idan kika samu apple ɗin shi ko kuma ka samu apple, za ana iya wa mutum juice ɗin shi ko da guda biyu ne, amma juice ɗin shi ka sha kullum kullum. To kullum mutum yana shan juice ɗin apple, to shi ma in dai yana sha zai samu waraka a matsalar sanyi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.